A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Kukan Kurciya kashi na 13 ko 14. Duk abubuwan da ake faɗa ana faɗa ne domin ka, domin ki. Wai sai suka ce rayuwa in ka samu wani abu to za ka rasa wani abu, kuma haka yake. Cikakkiyar ni'ima kawai tana aljanna. To me zai rage maka? Sai dai ka ce ya Allah ya baka aljanna. Sai suka ce kuma wai maƙiyanka mutane uku ne: mai ƙinka, da mai ƙin masoyinka, da mai son maƙiyinka. Mai son uwa dole ta so ɗanta. A zancen maganar sai ka fassara, sai ki fassara. Uwa wadda ta haife ki, wadda ta haife ki, wadda ta haife ka, uwa ce kaɗai take manta kanta idan ta zo yin addu'a tsakaninta da Allah, ta shagaltu da yi ma ɗanta. Ya kamata ka so uwarka, ya kamata ka so uwarka, ya kamata ki so uwarki, ko mu ce ya kamata mu so iyayenmu. Kar mu kalmar ta yi tsauri, amma duk ɗaya ne. Abubuwa uku, abubuwa uku ne suke kawar da bala'i. Listener, ya saurara. Sadaka, addu'a da sada zumunci. Duk mutumin da ya riƙe wannan, wallahi zai duk wani musifa da bala'i da zai tunkaro shi, in Allah ya da sai Allah ya kawar da shi. Sannan sai suka ce abubuwa uku idan sun tafi ba sa dawowa har abada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗansu abubuwa ne aka raba kallahu? Sai ce magana. Bahaushe ya ce magana zaren bunu, in ta fita ta fita. Da lokaci, in ka hau TikTok tun safe online, ba karatun Alkur'ani, ba aiki, ba komai, lokacin ka yana tafiya, ya tafi kenan ba zai dawo ba, ya tafi kenan ba zai dawo miki ba har abada. Sai mutunci. Idan ka kuskura mutuncin ka ya zube, ka tashi aiki. Yi ƙoƙari ka kiyaye waɗannan abubuwa guda uku: magana da lokaci da mutunci. Zan rufe da 'yan uwanmu, kar ku sake ku raina wannan maganar. Mata ba abin wulakantawa ba ne, mata abin so ne. Mace ce ta haife ka, kuma mace ce ta yi renonka, mace ce kuma uwar gidanka. To ta yaya za ku raina mata? Amma su ma zan zo kansu. Ma'assalam.